Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyin halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Barka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu faɗakar da hukuma game da abin da wasu masu wato fakewa da fina-finan barkwanci ko fina-finai na 'yanci da cewa su bloggers ne, suna da dama su irin fim ɗin da suka ga dama ba tare da sun yi wa hukumar tace fina-finai biyayya ba, saboda wai ba a Kano suke ba ko kuma ba a ƙarƙashin Kannywood suke ba. Muna faɗakar da gwamnatin tarayya, muna faɗakar da sarakunan gargajiya, muna faɗakar da ƙungiyoyin addini, muna faɗakar da dukkan wani mai kishin al'umma da ya tashi haikan wajen yaƙi da waɗannan mutane. Karo na biyu, muna nasiha ga su da ire-irensu, musamman wani matashi mai suna Babulaye wanda yake yawan yin fina-finai da suke nuna kwartanci da baɗala.
An turo mini wasu yankuna na bidiyoyinsa inda na gan shi mafi yawan bidiyon da ake turo min jikinsa babu riga, wanda aka nuna tsiraici ne. Matan aure da 'yan mata da zaurawa waɗanda za su kalli shi wannan bawan Allah a wannan yanayin, an zalunce su, an kuma zalunci mazajensu da iyayensu. Za ka fito babu riga a jikinka, ka riƙa nuna surar jikinka wacce addinin Musulunci bai yadda ka buɗe jikinka wata mace ta gani a wani yanayi da za ka iya motsa mata sha'awa ba. Na san wataƙila wani zai iya cewa ai a Musulunci ya shi namiji al'aurarsa daga cibiya ne abin da ya ƙasa. Wato abin da mutane suke mantawa shine al'aura da addinin Musulunci ya magana kala biyu ce. Akwai al'aura wato wacce take mughallaza, auratun mughallaza, akwai kuma auratun wacce take ghairu mughallaza. Al'aura wacce take mai tsanani shine al'aurar da za a kalla wacce kowa ya yarda akan tsiraicinta, misali al'aurar namiji gabansa da gaban mace. To wannan ita ake kira da suna auratun mughallaza, babbar al'aura. Sai kuma auratun ghairu mughallaza, al'aura ce amma ba babba ba. Duk wani guri a jikin ƴa mace wanda a ɗabi'a namiji na iya kalla ya sha'awa ya zama al'aura. Haka kuma ma duk wani guri a jikin ɗa namiji wanda mace za ta iya kalla sha'awar ta ta motsa, wannan abin shi ma al'aura ce. Duk da yake bai kai girman al'aura ta gaban ɗan adam ɗa namiji da ƴa mace ba. To idan an fahimci wannan, kuskure ne ɗa namiji ya riƙa cire rigarsa yana nuna surorin ƙirjinsa da kafaɗinsa da damatsansa da ƙirjinsa da cikinsa da gadon bayansa, wanda hakan zai iya bayuwa ga ɓannar wata mace ta gan shi a wannan yanayin ta sha'awa. To baya ga haka, mafi yawan kilif nasa suna nuni ne da kwartanci da ɓatanci da lalacewa, zina, alfasha. Wannan abin da yake aikatawa abu ne mai munin gaske da ya cancanci a ce hukuma da kanta ta sa masa birki akan nuna irin waɗannan abubuwan a cikin society na al'ummar musulmai. To don haka muke kira ga hukuma da ta shiga lamarinsa da ire-irensa ta sa musu birki. A iya abubuwan da na tattaro na hotuna da bidiyoyi aka turo mini na haɗa su a matsayin ga sunan ina da su a matsayin hujjoji, akwai ire-irensa suna da yawa. Mafi yawansu irin masu yin abu irin nasa suna ƙoƙarin nuna irin waɗannan abubuwa na baɗala ne. Kuma abin nasu bai taƙaitu akan nunawa kaɗai ba, har da abin da ya bayu ga taɓa jiki. To duk haka za ka ga ire-iren su. Akwai wanda ma na ga an nuna wani ya ɗauki wata mace akan kafaɗa, da wanda ya dafa mace, da wanda muka shiri a kansa suna waƙa tana taɓa jikinsa. To waɗannan abubuwan wasu abubuwa ne da ya kamata mutane su farga. Wani abu ne da masu yin sana'ar fina-finan Hausa, 'yan Kannywood, ba su da ikon aikatawa saboda dalilai guda biyu. Dalili na farko, jama'a ta sa musu ido. Dalili na uku, hukumar da take kula da su. To amma wasu mutane suna zuwa da wani sunan na daban, ba da sunan Kannywood ba, su zo da sunan cewa su masu zaman kansu ne ko su bloggers ne, suna da damar su yi abin da suka ga dama, sai su zo su riƙa nuna irin waɗannan abubuwan wanda ina tabbatar muku da a ce a cikin fina-finan Kannywood aka nuna, to da duniya ta yi ca. Da duniya ta yi ca kuma da sun sha la'anta. To kaga kyautuwa ya a ce duk wanda zai nuna alfasha ba dole sai in ya shafi Kannywood ba, a fito a caccake shi. Idan ya zama da su 'yan fim su kaɗai ne, idan 'yan Kannywood su kaɗai ne idan suka yi abu za a caccake su akan abin da suke, a nuna rashin kyauta wasu, wani in yayi ba da sunan fim ba za a yi shiru.
Hakan zai zama su 'yan fim su ga kamar su ne aka tsana, ba wai ɓannar ake suka ba.
Duk da yake ta wata fuskar idan muka duba za mu ga cewa shaharar su ce ta sa idan su suka yi abin zai fi, domin gwargwadon inda kai ka shahara, gwargwadon inda kai abu na rashin kyautawa za a yi ci a kanka saboda wanda yake bai shahara ba. To amma magana ta gaskiya, waɗannan mutane da ake gani 'yan comedy da sauransu suna yaɗa sharri waɗanda 'yan Kannywood ba sa yaɗawa. Duk da yake su ɗin ma, wato ina nufin su waɗannan kusan wato su Kannywood ɗin su suka haifar da su, tunda ko dai wani ne wanda yake cikin Kannywood sai aka kore shi saboda wani laifi da ya yi, ko kuma yake ganin ba zai iya wa ƙa'idojin da ke ƙarƙashin wannan masana'anta ta Kannywood ko a wato ko ƙa'idojin da hukumar tace fina-finai ta saka ba, sai ya gudu ko dai ya tsallake daga ma jihar Kano gaba ɗaya koma wata jihar ya riƙa yi a can. To kaga dai har ila yau ɗin za mu iya cewa da yawansu suna da alaƙa da su. To amma yanda suka ɓangare suka koma gefe, ya zama na cewa ba sa yi wa masana'antarsu biyayya ko ba sa ƙarƙashin jihar Kano, suna wata jiha daban, a cewar su ba a Kano suka yi ba. Hakan shi yake ba su damar su sheƙe aya su yi abin da suka ga dama. To a nan zan yi amfani da wannan damar wajen jan hankalin karo na farko gwamnatin tarayya. In son samu ne, gwamnatin tarayya ita ya kamata ta yi tsari. Duk mutumin da zai yi wani abu da sunan fim ya bayi ga lalata tarbiyya, ko dai ya koyar da ta'addanci da sunan fim, ko ya koyar da zina da sunan fim, da dai sauran ayyuka na rashin ladabi da rashin kyautawa wanda za su iya janyo a samu 'yan ƙasa ba na gari ba, a samar da maciya amanar ƙasa waɗanda za su ci amanar mulki shugabanci, su ci amanar halin zamantakewa. Dole ne gwamnatin tarayya, in zai yiwu gwamnatin tarayya ta tsaya haikan wajen yaƙi da waɗannan, sawa'un a arewacin Najeriya suke ko a kudancin Najeriya. Domin waɗannan fina-finai da ake yi ake sakawa a yanar gizo, mafi yawa za ka samu ba su taƙaita a iya wato mu ce wanda yake ya kai shekaru 18 ne yake kallo ba. Yara ƙanana suna gani, ana saka su wani lokacin a gidajen talabijin, mutane sukan yi downloading su kalla a wayoyinsu. Kuma akwai iyayen da suke siyawa yaran su manyan wayoyi, duk suna hawa suna zuwa su kalli abin da zai iya gurɓata musu tarbiyya. To idan gwamnatin tarayya ba ta yi ba, muna kira ga gwamnatin jihohi, kowace jiha, duk jihar da wani ya je da sunan zai yi shi ɗan can ne, zai iya yin abin da ya ga dama, to yana da kyau gwamnonin wannan jihar su ji tsoron Allah su ɗau mataki a kansu. To idan duk wannan ta gagara, muna kira ga shugabannin gargajiya waɗanda ke jagorantar Hausa Fulani da malaman addinin Musulunci waɗanda ke yawo magana da yawun addinin Musulunci su ƙalubalanci, da ma duk wata ƙungiya wacce take ta addinin Musulunci ce, su ƙalubalanci masu yin wannan abin. Domin kuwa suna yi ne da harshen Hausa. Ko na'am, suna yi ne da harshen Hausa, ba za mu ce suna da Fillanci ba, suna yi ne da harshen Hausa tunda shi ya fi ƙarfi, da Fulanin da Hausawan duk shi suke kalla. In ma da masu yi da harshen Fulatanci za mu iya cewa 'yan kaɗan ne, ba su da yawa. To suna yi ne da harshen da al'ummarmu ne suke saurara su kalla, na ɗaya kenan. Na biyu, suna yi da kaya irin na al'adarmu da addininmu. To kaga a nan muna da 'yancin da za mu iya ƙalubalantar su a kowace jiha suke, kai ma kowace ƙasa suke. Muna da 'yancin da za mu iya gurfanar da su a kotu, za mu iya shigar da abin har Majalisar Ɗinkin Duniya mu ce ba mu lamunta ba. Ba mu yadda ba, in har za su yi, to muna da damar da za mu iya ɗaukar matakin da za a taka musu birki. Ko dai wannan fim da za su yi sun ce dole sai sun ci gaba, to su san da yaren da za su riƙa yi. Su yi da wani yaren, sannan su yi wata shigar ba ta mutanenmu ba, sannan su riƙa jingina kansu da wani addinin da ba namu ba. Amma bayan da za a yi suna amsa sunan musulmai, suna sa kayan musulmai, suna magana da harshen da majoritin masu addinin musulmai ne, kuma in sun yi wannan abin suna yaɗa shi ne a cikin musulmai, a ce kuma ba mu da ‘yancin da za mu iya ƙalubalantar su, wannan ba adalci ba ne. Abin da zai fito muku da abin da na ambata a fili kuma zai ƙarfafa gwiwar dukkan wata ƙungiya ta addini da shugabanninmu waɗanda suke son gyara su tunkari wannan abin shine, za mu ga cewa akwai wannan mutum mai suna Nedu Kano, Nedu Wazobia, wanda yake fim yake amfani da sunan Alhaji Musa. Me yasa da aka kai shi kotu aka yi nasara a kansa? An kai shi kotu kuma an yi nasara a kansa, kotu ta dakatar da shi daga yin waɗancan abubuwa, an hana shi yi, kuma yanzu za ku ga baya yi. To kaga idan har wancan Wazobia ya yi shiga irin ta Bahaushe, ya yi magana da harshen Hausa, yana yaɗa abubuwa na iskanci da za su iya kaiwa ga lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu, to ga wasu kuma a cikinmu sun fi shi hatsari. Shi dama an san ba musulmi ba ne, maganan ma in yana yi an san jin Hausa yayi. To ga wasu su suna amsa sunan musulmai, suna su asalin wato Hausawa ne, asalin iyaye da kakanni, sannan suna sa tufafi ɗin irin na Hausawa ɗin,
Suna fakewa da wannan suna yaɗa sharrin da zai kai ga lalacewar yara masu tasowa. To saboda haka muke kiran hukuma da ta duba wannan lamarin. Duk wata ƙungiya da za ta iya duba wannan batun ya kamata ta sa ido ta duba kuma a gaggauta magance wannan matsala, domin ko in ba a magance ta ba, Allah kaɗai ya san ɓannar da za ta faru. Abin da muke jin tsoro na wato a gani a fim ana runguma ko wasu abubuwa na rashin sumba da sauransu, wanda mutanenmu masu fim a Kannywood suka gagari ya gagare su aikatawa, ina tabbatar muku ta dalilin waɗannan 'yan comedy da sauran masu fina-finai na YouTube, ina tabbatar muku nan gaba abin da ake jin tsoro yana iya faruwa. Don haka aiwa tufkar hanci tun kafin wankin hula ya kai mu dare. A ƙarshe ina kira ga shi wannan mai suna Babulaye da sauran masu shirya fina-finai irin nasa da su ji tsoron Allah Subhanahu wata'ala, su sani cewa duk abin da za su samu a cikin waɗannan fina-finai ta wannan hanya haram suke ci. Kuma makomar duk wanda yake irin wannan ba mai kyau bace a duniya da kuma ranar gobe alkiyama, matuƙar bai tuba. Domin matuƙar ka yadda kai musulmi ne, kana amsa sunan musulunci, dole ne ka nemi abinci ta hanyar da Allah yake so. To idan ya zama da hanyar da kake neman abinci bayan kasancewar ta haramun kuma tana buɗe ƙofar wata ɓanna da za ta kai ga lalacewar mutane masu tasowa, to kana yin abin da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani ne: innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lu'inu fid dunya wal akhirah. Waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin masu imani, Allah ya ce Allah ya tsantsine masa albarka a duniya da lahira. An tsine musu, sun haɗu da tsinuwar Allah da ta mala'iku da ta mutane da ta halittu baki ɗaya. To saboda haka a kiyaye. Allah kuma ya ce walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Waɗannan fina-finai da kake na baɗala da iskanci da nuna tsiraici, fina-finai ne da za su dawo ma bayan mutuwarka a cikin kabarinka, ka sani ko baka sani ba. Domin duk abin da kai kana da rai, in ka mutu shine zai dawo ma a matsayin sakamako. Ai ba za ka so a tashi alƙiyama ba a cikin mizanin ayyukanka a ga irin waɗannan fina-finan. Ko da za ka so a ga fim a cikin mizanin aikinka a matsayinka na wanda kake ganin kamar yin fim ɗin ba laifi ba ne, to ba za ka so a ga irin waɗannan ba. Domin fina-finai ne na sharri masu lalata al'umma. To don haka muna kiran ka da ka ji tsoron Allah, ka gaggauta tuba. In son samu ne ka daina fim gaba ɗaya, domin muna faɗi muna ƙara faɗi, fim bai halatta ba. Irin waɗannan fina-finan gaba ɗayansu duk haramun ne, sun ci karo da addinin musulunci. Amma idan ta gagare ka, kana ganin dole sai ka yi, to ka canja akalar fim ɗinka zuwa ga abin da yake ba zai lalata tarbiyyar wasu ba, zai fi sauƙi dai daga irin waɗancan fina-finai da kake ganin tun da kana samun kuɗi kai kawai ka ci gaba za ka ci gaba. Duk abin da ka samu zai ƙare a duniya, kuma zunubin da ka naɗa da mutanen da ka zama sanadiyar lalacewarsu, alhakin yana nan sai bayan ka mutu. Kai tun a duniya ma Allah yake uquba. Ba zai yi ka lalata ɗan wani ba, kai naka 'ya'yan Allah ya ƙyale su. Kana yin fina-finai da suke kaiwa ga lalacewar mutane, in har baka tuba ka gyara ba, ana ji ma tsoron abin da zai faru a cikin zuriyarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shirye da kai da ire-irenka, ya sa sako na ya kai gare ku, ya baku ikon gyarawa. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.